Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka, tare da fatan ‘yan uwa ana jin daɗin kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka. A wannan lokaci wannan tasha mai albarka za ta kawo muku raddi na ilimi wanda Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya gabatar zuwa ga Malam Lawan Triumph akan karatun da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani yake yi na cewa Allah yana ko'ina, ba a sama kawai yake ba, yana ko'ina, inda Malam Lawan Triumph ya fito yi wa sai dai Abul Fatai Sani Attijani raddi akan haka. To yanzu insha Allah za a ji irin amsar da sai dai Abul Fatai Sani Attijani ya mayar mai. A biyo mu a wannan tasha mai albarka don jin wannan karatu. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ko wala adnan zalika wala cewa wannan yana nuna Allah yana ko ina da zati, to ka ƙaryata qul huwallahu ahad. Domin ba yadda za a yi hankali ya yadda mu yanzu ga mu a masallacin Imam Ahmad, kila adadin mu mu 100, kuma Allah ne na 101 da zati. Ga wasu can a gadon kaya su 1000, kuma Allah ne na 1000 da zati. Ga wasu can a Triumph su 1001, kuma Allah ne na 1002 da zati, kuma ka zo ka ce mana ɗaya ne. Zai yiwu? In dai ina nan kuma ni ne, kuma ina can kuma ni ne, to ba ɗaya ba ne. Yadda an samu wani shehi daga cikin shehunan masu irin wannan, wai zai falsafa, wai sai ya ce to ba kwa ganin gidan talabijin? Yanzu ga ni nan ina zaune, kyamara tana haska ni, amma wancan ya buɗe talabijin.
To.
Ka ji me ya faɗa ko? Alhamdulillah, na ji daɗin bidiyon nan.
Na'am.
To, shi ka san me, Sarki Zaki, matsalar wanda in zai yi karatu bai karanta gidansa ba kenan.
Na'am.
To amma ya je ya karanta littafin Ibn Taymiyyah mai suna Sharhu Hadithin Nuzul. Sharhu Hadisin Nuzul. Ibn Taymiyyah da ya tashi, ka san da yanzu maganar da ya ce ai hankali bai kama ba. Ta yaya za a yi a ce an ce Allah yana tare da mu da zati? Ƙarya kake, mu ba mu ce da zati ba, kai ka ƙara kace da zatihi. Kalman bi zatihi kai ka ƙara saboda kana son ka lizimta mana abin da ba mu lizimta wa kanmu ba. Mu ba mu ce da zatihi ba, kai ka faɗa. To amma abin da zai baka mamaki shine sai ya ce ta yaya za a ce Allah yana nan mu 100, sai ya ce Allah 101 da zatihi, yana can a ce 101 da zatihi, a ce yana can 101 da zatihi. Hadisin da aka ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana saukowa cikin sulusun kowane dare.
To.
Allah yana saukowa ya ce wa zai roƙe ni in gafarta mai wa, suna ji da hadisin.
Na'am.
To da aka ritsa Ibnu Taymiyya, amsa iri ɗaya sak, kana ji Sarki Zaki?
Na'am.
Aka ritsa Ibnu Taymiyya, sai aka ce wa Ibnu Taymiyya, ya za ka yi ka ce Allah yana saukowa? In fa ka ce Ibnu Taymiyya Allah yana saukowa, ma'ana Allah yana nuƙuli, ya bar kan al'arshin da kace yana zaune ya sauko kuma ya zama jiki. Wallahi da Ibnu Taymiyya ya tashi raina wa mutane hankali, amsan da ya bayar sai ya ce Allah ya sauko kuma yana kan al'arshin, yana can, yana kan al'arshin yana zaune kuma ya sauko.
Ya sauko.
Za mu zo karatunmu na biyu na gaba, shine hadisun nuzuli, zaka ga za mu karanta nassin karara.
Na'am.
Ibnu Taymiyya ya ce in an ce Allah ya sauko, al'arshin yana sama, yana kan al'arshin kuma ya sauko yana tare da ku a nan, haka ya faɗa.
Na'am.
To kaga kai ma Ibnu Taymiyya yana baka ansa. In ka ce ya za ya ce mu 101 a nan, mu kaza a nan, can dubu kaza, kuma a ce duk Allah yana gurin. Ibnu Taymiyya ya ce maka shi din ne yana can din, yana can din, kuma duk shi ɗaya ne. Kamar yadda ya ce yana kan al'arshi yana nan kuma duk shi ɗaya ne. Ka ji amsa na ɗaya. Amsa na biyu da za mu ba su, hadisin nuzul, suka ce Allah yana saukowa a tsakiyar dare. Sai muka ce musu to a wata tsakiyar dare? Yanzu tsakiyar dare, Sarki Zaki, a America daidai yake da tsakiyar dare a Najeriya?
Sam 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 sam. Sam.
Daidai yake da tsakiyar dare a Kamaru ko a Ghana ko a wasu Australia ko Brazil?
Sam.
Ba ɗaya ba ne.
Ba ɗaya ba ne.
To idan yanzu mu ba da misali da guda biyu, sai ka ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauko tsakiyar dare na America, Allah ya sauko nan, kuma ba mu je tsakiyar dare ba, mu ba mu da Allah kenan. Ba shine maganan ba, Sarki Zaki?
Na'am.
To wannan abin da aka gaya wa Ibn Taymiyyah ita ta ruɗa shi, sai ya ce Allah yana kan al'arshin kuma ya sauko, kuma tsakiyar daren, ma'ana yana kan al'arshi yana kula da waɗannan wanda ba su kai tsakiyar dare ba, kuma ya sauko kuma yana nan yana amsa addu'an waɗanda suka kai tsakiyar dare. Wallahi haka Ibn Taymiyyah ya faɗa. Za mu zo mu karanta, lokacin karatun bai yi ba, za mu zo mu karanta shi. To abin da zai baka mamaki, kaga idan wannan shine matafiyansu akan hadisun nuzuli, cewan Allah Tabaraka wa ta'ala Ga mabambantan gurare gurare sun saba, nan dare ne, nan rana ne, amma kuma duk Allah yana tare da waɗannan, sannan kuma again yana kan al'arshi.
Na'am.
To ai ba abun mamaki ba ne dan ka zo ka ce yana Triumph, yana masallacin Imam Ahmad bin Hanbal, yana kaza yana kaza, bisa fikirar ku za mu zo mu karanta. Da haka wannan maganar da ya kawo ba hujja a ciki, rubabban tunani ne ya jawo ya haka. To a ƙarshe wancan ayoyi da ya jawo cewan huwallazi, dan na fahimci tafsirin ayan yake yi, faɗin Allah huwallazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawi ala al arshi ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'riju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Wannan ayar ya je ya duba Dabari, ya je ya duba tawilin ta, tafsirin ta cikin Dabari. Dabari dan ya san Dabari, abin da yasa na kin ɗauko Qurtubi, saboda Qurtubi ba a share ne dan uwana. Na ƙi na ɗauko irin su Bagawi, su waye, duk na ajiye su a gefe, sai na ce in ɗauko Ɗabari. Ɗabari mahasubun minhu, ɗaya ne daga cikin su, ba salafi ne, za a iya ce mai shi ma salafi ne, kusan fikirar su tafi kusa da su al-Imam Ɗabari. To amma da ya tashi sai ya ce, sai ya faro daga wancan ayan huwal awwal wal akhir, sai ya ce ya qulu ta'ala dhikruhu, Allah madaukakin sarki yana cewa huwal awwalu, shine na farko, qabla kulli shay'in, kafin komai, bi ghairi haddin. Allah yana nan bi gairi haddin, ba tare da iyaka ba. Shi kuma Ibn Taymiya a gurinsa Allah yana da iyaka. Kaga abu na ɗaya kenan. Yace wal akhiru, abin da ake nufi da al akhiru, ya ce ba'da kulli shay'in, ba Allah zai zamanto shine na ƙarshe ba'da kulli shay'in, bayan komai, bi gairi nihayatin, ba tare da ƙarshe ba. Wa inna ma qila zalika kadhalika, ya ce abin da yasa aka faɗa haka li'annahu, saboda Allah kana, Allah ya kasance wala shay'a mawjudun siwahu, ba wani abin da yake samamme kafin Allah sai shi kadai. Wa huwa ka'inu, haka Allah zai kasance ba'da fana'il ashiya'i kulliha, bayan duk abubuwa sun kare, kama qala jalla sana'uhu, kaman yanda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa, kullu shay'in halikun illa wajha, kowane abu zai halaka, zai kare, zai rasu, sai dai zatin Allah. Wa qauluhu ta'ala, haka faɗin Allah da ya ce wa zahiru, Allah shine az-zahiru, ya ce wa huwa az-zahiru ala kulli shay'in, Allah shine wanda yayi zuhuri akan kowane abu, wa huwa al-ali fawqa kulli shay'in fala shay'a ala minhu, Allah shine yake sama da komai, ba wani abu da yake sama da Allah. Wal batinu, ya ce wa huwa al-batinu jami'al batinu jami'al ashiya'i, Allah tabaraka wa ta'ala shine baɗinin dukkan komai, fala shay'a, to kaji wata magana, fala shay'a aqrabu ila shay'in minhu, ba wani abu da yake kusa da wani abu sama da yanda Allah yake kusa da wannan abu. In ji al-Imamu Dabari, fala shay'a, shi da yake da ra'ayin Allah yana sama, shi ma al-Imamu Dabarin gashi da yake gaskiya ɗaya ce ta koro ya faɗa, fala shay'a, ba wani abu aqrabu ila shay'in minhu, da yake kusa da wani abu sama da Allah. Ma'ana sarki zaki, agogon hannunkan nan yanzu bai fi Allah kusa da kai ba, Allah ya fi kusa da kai sama da agogon hannunka.
Na'am. Na'am.
Shine har al-Imamu Dabari sai ya ce ga aya, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi, wannan jijiyar da take ba wa jikinka jini, Allah ya ce ya fi kusa da kai akan wannan jijiyar. Al-Imamu Dabari ya kawo. To daga baya sai ya ce wa binahawil ladhi qulna fi zalika ja al-khabaru an rasulillah. Da irin wannan abin da muka gaya muku na cewa Allah yana kusa da bayinsa, ba abin da yafi Allah kusanci da bayinsa, ya ce ja al-khabaru an rasulillah. Haka hadisi ya zo mana daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala bihi alut tawil, duk malaman tafsiri abin da muka faɗa ɗin nan shi suka faɗa. Yace zakara man qala zalika wal khabaru alladhi ruwiya fihi, ga hadisin da aka rawaito, ya ce haddathana Bishr qala sana Yazidun qala sana Sa'idun an Qatada, hadisi ya zo qaulihi qauluhu, faɗin sa, huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin, faɗin Allah da ya faɗa ka, ya ce zakara lana zukira lana anna nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam, an gaya mana manzon Allah bainama huwa jalisun fi ashabihi, annabi yana zaune a tsakiyar sahabbansa, idh sara alaihim sahabun, sai ga wani girgije ya taso. Faqala, manzon Allah sai ya ce hal tadruna ma hadha, kun san me wannan girgijen? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Sahabbai suka ce Allah da manzon Allah su suka san me wannan girgijen. Qala fa inna harraqi, manzon Allah ya ce sama ce, maujun makfufun wa saqfun, ya ce mahfuzun. Qala fa hal tadruna kam bainakum wa bainaha, wannan saman manzo Allah ya ce kun san irin nisan da take tsakaninku da wannan saman? Qalu Allah Allah, qalu Allah wa rasuluhu a'lam.
Sahabbai suka ce Allah da manzo Allah su suka san wannan. Annabi sai ya ce qala masiratu 500 sana, ya ce tsawon tafiyan shekara 500 ne tsakaninku da wannan samar da kuke gani, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Eh, 500.
Biyar.
Za mu je wani waje da aka sha mamaki gurin muhallin shayi. Qala manzo Allah sai ya ce fa hal tadruna ma fawqa zalika? Kun san abin da yake sama da haka, wannan saman da yake, kun san me yake sama da ita? Sahabbai suka ce, faqalu, suka ce mithla zalika, suka ce ba mu sani ba, Allah da manzon Allah ne ya sani. Qala, manzon Allah sai ya ce fawqa ha sama'un ukhra, a saman wannan saman akwai wata sama ta daban. Wa bainahuma, tsakanin sama ta farko da sama ta biyu, masiratu 500 sana, tafiya ce ta shekara 500. Qala, manzo Allah ya ce musu hal tadruna ma fawqa zalika? Kun san